Gwamnatin tarayya ta canza adireshin yanar gizo na neman tallafin sana'o'in hannu da SMEs. Tun a cikin watan Satumba gwamnatin tarayya ta buɗe shafin yanar gizo domin jama'a su nemi tallafin daga kuɗaɗen ceto naira biliyan 75 da aka ware. Sai dai al'amura sun ƙi tafiya yadda ya kamata tun bayan buɗe shafin tare da sanar da jama'a adireshinsa domin su nemi tallafin. Gwamnatin tarayya ta ce ta sauya adireshin shafin kuma zai koma kan sabon turken yanar gizo daga ranar 1 ga watan Nuwamban nan. A cewar gwamnatin, ta yi haka ne sakamakon ƙalubalen gudanarwa da suke fuskanta akan adireshin farko da aka turke shafin akan sa a yanar gizo. Ambasada Maryam Katagum, ministar kasuwanci da masana'antu kuma shugabar kwamitin tsarin tallafin ceton ƙanana da matsakaitan sana'o'i MSME Survival Fund da kuma Guaranteed of Take Stimulus Scheme, ita ce ta bayyana haka ranar Asabar a garin Abuja. A cewar ministan, adireshin yanar gizon na neman tallafin zai sauya matsuguni zuwa www.survivalfund.gov.ng daga ranar yau 1 ga watan Nuwamba. Isa Sani Randawa, Duniyar Labarai.